Tauraruwar WNBA Jewell Loyd ta tuna da alaƙarta da gwarzonta, wato Kobe Bryant. Saƙonsa a gare ta a kullum ɗaya ne: ki kasance mai fara'a da ƙwazo har abada. Abubuwan da suka faru kamar Ball for Her shine yadda take ƙirƙira ta har abada ɗin. A taron Ball for Her na wannan shekara, mahalarta sun yi magana game da haɓaka ƙwarewar jagoranci na 'yan mata da kuma ƙwarin gwiwa da mutuntaka ta hanyar wasan ƙwallon kwando. Bari mu ga yadda lamarin yake.
I was really good friends with Kobe Bryant.
Ina da kyakkyawar alaƙa da Kobe Bryant. Ya koyar da ni na tsawon shekaru. Yakan ce min in nuna gwaninta da ba za a manta ba har abada. Kuma kullum ina ƙoƙarin kiyaye waɗannan kalaman nasa. Ba wai samun maki ko kuma yi wa abokan wasa zilliya ne kawai yake burge ni ba. Abin sha'awa ne, amma yin gwaninta da ba za a taɓa mantawa ba, shi ake nufi da bajinta.
Epic looks like.
Don't be timid. Like, come on, like this is Women's Day. Scream it, shout it.
A sa'ad da abubuwa suka yi ƙamari, kada ki yi ƙasa a gwiwa.
You to know that you should believe in yourself.
Yana da mahimmanci a ci gaba da ire-iren wannan tattaunawar don yana taimaka masu a fannin mu'amala da mutane.
So you gotta start small.
Yana da mahimmanci ki fara da rarrafe, ki fara da abin da kuke da shi, ki fara yanzu, kada ki yi jinkiri.
You can have it.
Abin da ya bani ƙwarin gwiwa shine idan har namiji zai iya, to ni ma zan iya. Waye zai hana ni?
Yau an koya mana abubuwa da dama game da shugabanci, sannan za mu sami damar koyar da matasa mata wasan ƙwallon kwando. Wannan babbar dama ce.
Young girls.
If ladies can just try their best to be epic in everything they do.
Idan har mata za su nuna bajintarsu a duk wasanni da suka zaɓa a fili, zai taimaka musu samun nasara a fannin wasanni da kuma rayuwarsu.
Kasancewata ina wasan kuma ina horar da matasa mata wasan ƙwallon kwando yana taimaka musu samun ƙwarin gwiwar rungumar damar da ke akwai har a dama da su a fagen wasannin motsa jiki.